Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A yanzu muna son mai bayani kan haƙƙin 'yancin tattalin arziki. Kusan bayanin ba shi da bambanci sosai da adalci a tattalin arziki, duk da za a ji shi kamar maimaitawa ne na wasu matsaloli. Amma za mu yi ƙoƙari mu yi ƙarin bayani a cikin wannan lamari. Mun tsaya inda muka yi bayani kan haƙƙin ilimi, cewa ilimi shine ginshiƙin rayuwar al'umma, kuma duk al'ummar da ta kasance aka bar ta baya a ilimi ta gama yawo. Idan aka bari al'umma ta zamanto a baya a ilimi, ta mutu gaba ɗaya murus. Wannan sabbatacce ne a cikin ƙasashe gaba ɗaya. Shi yasa ma musulunci ya ƙarfafa ilimi, ya kuma ce mala'iku suna shimfiɗa ilimin a fukafukinsu ga mai neman ilimi. Wannan kuma dukkan ilimi fa, kada a ɗauka sai ilimin fiƙihu ko usuluddin da sauransu, san ba haka ba ne. Ilimi gaba ɗaya. Shi sama manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi yake cewa ku nemi ilimi ko da a ƙasar Sin ne. Wannan muhimmi kenan. Amma maganar mutum yanzu shine haƙƙin tattalin arziki. Kowane mutum yana da haƙƙin mallaka kuma yadda aka sani, kuma da wannan haƙƙin mallaka ne aka halicci mutum. Don haka rushe wannan haƙƙin mallaka ga mutum ba ƙaramin fitina ba ce, musiba ce babba. Kusan za mu ga wasu addinai ko kuma wasu fikirori kamar communism sun yi ƙoƙari na ganin cewa sun cire mallaka daga ɗan adam, amma suka kasa. Suka sun tabbatar cewa ɗan adam ba zai iya yiwa a cire masa mallaka ba. Kuma kan wannan an kashe mutane bila adadin masu yawa. Amma 'yancin mallaka da mutum yake da shi yana ma'ana shine yana da haƙƙi ya sayar da kayansa, ya saya ko ya cinye ko ya amfani da shi ko ya sa in abin sawa ne, ko ya ba da shi haya ko ya ba da shi jingina ko ya amfani da shi ko wani abu. Amma musulunci bai yadda ya bata shi ba, bai yadda ya albazaranci ba, bai yadda ya lalata shi ba, sai dai ya ba wani kyauta in baya so ko ya sayar. Har ma ya kirawo masu albazaranci, masu lalata abu, masu kecere ne, masu wuce gona da iri wajen amfani da abin da suka mallaka da almubazzarai, kuma kira su 'yan uwan shaidan, kuma yi musu alkawarin azaba. Wannan matsala ba ƙaramin muhimmanci ne da ita bayan da musulunci ya kirawo masu almubazzaranci da 'yan uwan shaidan, ya kuma yi musu alkawari na azaba sosai. Saboda haka idan mun zo za mu ga cewa haƙƙin mallaka wani abu ne na haƙƙi na mutum na ƙashin kansa, ko ba wanda yake zai iya cire masa wannan haƙƙin mallaka, ko da hukuma ce. Ko da hukuma ce ba ta da haƙƙi abin da yake mallaka fasin na mutum ta karɓa. Na'am, idan mutum yana so ya mallaki abu dole ya zama bisa doka. Idan bai mallake shi bisa doka ba, a nan ne hukuma take da haƙƙin karɓewa. Amma duk abin da ta mallaka, na'am, akwai lokaci wasu za su mallaki wani abu da doka, sannan kuma hukuma ta zo ta ce ba bisa doka ba ne, a nan dole ta biya, saboda ba laifinsu ba ne, laifin hukumar baya ne. Za mu ga hukumar baya ta zo ta tsaga filaye ta sayar, sai hukumar mai zuwa sai ta ce wannan filayen ba na sayarwa ba ne a ka'ida, kuma sai ta ƙwace filayen ba tare ta biya su abin nan ba, kuma in sun gini ta rusa. To wannan shine ainihin zalunci, saboda ga takardarsa ya biya, tunda takarda ce ta hukuma aka bashi, ba shi da laifi. Hukumar nan ta biya, dole sai ta biya shi kuɗin. Sun ba haka ba, wannan shugaban ƙasa ko hakimi wanda ya wannan aiki, misali kamar ciyaman na yanki, to suna da zunubi mai girma a ranar lahira sakamakon wannan da hisabi. So da haka abu ne ba saba ba. Sau da yawa mutane tsoron Allah babu a cikin zukatansu, sun ɗauka abu ne mai sauƙi. Cikin sauƙi za su ƙwace filaye, cikin sauƙi za su rusa gidaje, cikin sauƙi za su ƙwace abin da mutum ya siya da mallaka da komai a hannunsa. Wannan ba laifinsa ba ne, hukumar bayar ta sayan masa, shi bai san doka ba. Inda a takarda an rubuta cewa wannan filin an yi shi ne don yin kasuwa, ni a matsayina na hukuma na saba doka, gashi zan sayar maka, ka siya? Ya ce eh, ya ji. To idan aka yi wannan yarjejeniya, hukumar baya ta zo ta rusa ba ta biya shi komai ba, wannan shi ya wa kansa. Amma a tsara waje a sayar masa, sai kawai hukuma ta zo ce wannan shine kuskure. Dole ne hukuma ta sanar da wuraren da yake ba sayarwa za a yi ba, da wuraren da yake na sayarwa ne, da filayen da suke haƙƙi nata wanda ba ta yarda sayar ba da wanda ba haka ba. In ba haka ba, hukumar ta wani abu ta baya ba ta da haƙƙi, sai dai idan zalunci ne daga hukuma. Misali, hukuma ta ɗauki waje ta ba manya-manyan masu jin daɗi na ƙasa kyauta.
Kuma wajen daman ba na sayarwa ba ne, tunan hukuma tana da iko ta rusa ta abin da saboda mutane masu ƙarfi kuma shirya aka yi dama aka yi cuta kawai, ba wani abu ba. To wannan shine. A dukiyar mutum ba a yadda a lalata mishi ita ba, ba a yadda kuma a yi mishi yaudara ba, ba yadda hukuma ta ƙarfinsa ta rusa ba bayan ya mallaka bisa dokar hukuma da ta gabata. Sannan shi ba a yadda ya cutar da ɗan uwansa ba ta hanyar cin riba da sauran abubuwa da yawa da mun faɗe su a baya, musamman ma a fagen tattalin arziki. Wannan muna kalle shi ta fuskacin zamantakewar al'umma. Sannan Allah bai saukar da talauci na carale ba. Duk inda aka samu talauci, to a tabbata cewa ko dai masu hannu da shuni da gwamnati sun cinye haƙƙin talaka, ko kuma a ce shi talakan ne bai tashi ya nemi haƙƙinsa ba, bai tashi ya suna ba, ya zauna ya kwance yana baccinsa yana jiran arziki ya faɗo daga sama, a samu shi ma mannuwar salwa ta sako daga sama ya ci. Ya wasu dai wannan. Don ba wannan ba, Allah subhanahu ta'ala bai taɓa yadda ya yi al'umma kuma ya saukan mata da wani yanayi wanda yake za ta samu abin nan ba. To shi yasa za mu ga idan mun duba za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi mu'amala da dukiya mu'amala mai kyau, mu'amalar mallaka ya yi da ita, ya yi girman mallakar dukiyar mutane, ya yi raba arziki, ya yi ba da arziki kamar yadda ya tace ya ba mutane. Muna gani wanda ya yi hidima ga addini yana da kyau kyauta masa. Sai da Zahara babar ta Hadiza da dukiyar ta addini ya kafu, saboda haka duk dukiyar sai da Zahara ta kare gaba ɗaya a cikin tafi da addini, har ta mutu ma cikin wannan yaki da suna a takunkumi, duk dukiyar nan ta multimillionaire. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon Allah ya ba ta Fadak, ya ba ta Fadak. Fadak din da abin takaici a ƙwace bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi. Wannan abu ne mai ɗaci a tarihi da ya faru, wanda ya sanya mata bakin ciki. Da gonakin da take da su duk gaba ɗaya aka sa ma'aikatan suka fita a ƙwace. To wannan ba ƙaramin abu ne wanda ta yi fushi da masu tafi da al'amuran al'umma a wannan lokaci akan wannan lamari. To hakkin mallaka wani abu ne wanda yake sanni a duniya kamar yadda yake gun manzon Allah da alayensa. Sannan kuma mu'amalar da mutum aka yi da ita a musulunci kamar yadda manzon Allah da kuma ganin halifofin waliyansa, wato Ahlul Bait daga zuriyarsa suka yi bayani, za mu ga matuƙa sun yi bayani da game da tattalin arziki da hakkin mallakar tattalin arziki na mutum, daidai abin da yake ɗan adam ya kamata ya koyi da shi a duniya, da 'yanci da suka bayar da ya dace da mutuncin mutum ba tare da an tatse shi ba, an tsotse an jefar da kashin ta yadda za a sa shi aiki sai ya tsufa a watsar, a ko kuma ya hidima dukiyarsa ta kare a watsar. A wanda ya hidima ga addini har dukiyarsa ta kare, ya hidima ga 'yan daula dukiyarsa ta kare, to ya zama dole akan daula ta bashi wani abu. Bai halatta ba ta tsotsa shi. Ko ƙungiya ya kashe kuɗi, ƙungiyar ta tashi, shi kuma kuɗin suka rushe, to yana da kyau wannan ƙungiya din lalle ta ɗauki nauyin mayan masa da dukiya mai yawa ta gina shi. Haka ake yi, ba wai kawai shi kenan ba ya kare shi a watsar da shi. Musulunci bai taɓa yadda da wannan ba. Kamar yadda za mu ga babban bala'in da ya faru shine kaucewa yanayin sistem ɗin bayar da kyauta na tattalin arziki a cikin al'umma. Lokacin da manzon Allah ya rasu har zuwa lokacin halifa na farko ya rasu ya zo ya wuce, har zuwa halifa na biyu ya hau, mutane suna da daidaito a tattalin arziki da kyauta da komai. Lokacin halifa na biyu sai aka samu canji, aka samu wasu albashin suwa wasu ya fi na wasu, ya har hawar da su bisa asasin ko musulunta ko kuma yaƙi ko hidima ko wani abu. A lokacin da halifa na uku ya zo, shi kuma sai ya fifita shi kuma Bani Umayya akan saura a kyauta da albashi da komai, wanda wannan ya haifar da al'ummar musulmi ta motsa har kai ga sun kashe shi a wannan lokaci. To mutane sun fara jin daɗin wannan bambancen wancan da aka samu na bambancin hali a dukiya da ake bayarwa ga al'umma da sauransu. Lokacin da Imam Ali ya zo aka mishi bai'a, sai ya zamanto sai ya dawo da sunnar kamar yadda take a lokacin manzon Allah. Da ya dawo da yadda yake kamar yadda yake lokacin manzon Allah da lokacin halifa na farko, to annan ne fa sai ya fara samun tawaye. Wasu daga cikin musulmi wanda suke manya ne ma a cikin musulmi fa, manya-manya a cikin musulmi wanda a lokacin manzo sun yaƙoƙi sosai, sun riga sun ji daɗin wannan abin da ya fara faruwa tun lokacin halifa na biyu da halifa na uku na fifiko. Karon farko tan farko sai da ya gaya musu zai faɗora su kan sunna annabi in za su ya saka ce sun ji sun yadda. Saboda haka da ya zo ya fifita albashin kowa daidai gwargwadon yanda yake kamar yanda yake a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi Sai wani yake gani ya za a fifita shi da wane da wane da wane. A lokacin ma wasu suka ce za su je su yi umara. Imam Ali ya ce da su, wallahi ba umara su kuke so ba, sai dai kuna so ku tada fitina ne. Ilai ko tare cewa sun san cewa su suna cikin wanda suka taimaka wajen kashe Uthman bin Affan, sun kuma san cewa Imam Ali shine gaba wajen bayar da kariya ga Uthman bin Affan ka a kashe shi, saboda mai matsayin halifan manzon Allah ne. Idan aka saba kashe halifan manzon Allah, wata rana shi ma zai zama halifan manzon Allah, za a kashe shi. Wata rana Imam Hassan zai halifan manzon Allah, shi ma za a kashe shi. Saboda haka Imam Ali yana so a kiyaye tsarkin wannan halifanci da manzon Allah. Kowa yake akai kuma ko me yake, yana ganin kada a taba shi, kada a kashe, sai dai a yi mishi nasiha, a nemi daidaita shi ko a cire shi a sa wani, amma ba dai a kashe shi ba. To so da haka, amma duk da haka aka haura ta baya aka kashe halifan musulmi Usman bin Affan. Sai zamanto sun san Imam Ali yana daga cikin da suka ba da kariya matuƙa wajen ganin an kare halifa, amma duk da haka sai suka fita, sai suka ɗaga rigar halifa suka ce shi ne ya kashe shi, kuma suna yi masa ɗaufansa. Daman gashi da makiya sosai, daga wanda yake jin haushinsa ya kashe masa dan uwa wani a Badar, sai mai jin haushinsa ya kashe masa dan uwa wani a Uhud, mai jin haushinsa a yaƙin Fato ya kashe masa dan uwa wani. Yan uwansu fa na jahiliya fa, wanda suka kawo daular musulunci hari, Imam Ali ya kare daular musulunci, amma sun musulunta, amma suna jin haushin wannan abin da yi, wanda yake bayyana da cewa yawancin su munafukai ne wanda suke da wannan tunani. So da haka shikenan sai suka taru suka amsa kiran waɗannan mutane, aka bi shi. Babban takaici shine suka shigar da uwar muminai a cikin wannan rikici, suka ba ta shugabanci ta jagoranci al'umma wajen yakar Imam Ali, tare da cewa duk kowa ya san cewa na ɗaya ba shi da hannu wajen kashe Uthman bin Affan, kuma tabbas sun san shine ma ya ba shi kariya fiye da kowa. Amma babban matsalar shine wannan fa fakewa aka yi, gaskiya kowa ya sani. Babban matsalar shine daidaito a tattalin arziki da Imam Ali ya ce zai kiyaye, kuma ya ce wallahi ba zai bar sunnan manzon Allah ba. Har ma yana cewa faqad alimallah annahum lam yufariquna min jawrin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani ba sun ban mu ba ne dan mun yi musu zalunci sam. Wala laja'u idh faraquna ila adlin, ba kuma sun nemi karkata da dogara zuwa ga adalci ba ne lokacin suka rabu, su da me abin da suke nema kawai shikenan su yi zalunci, wato a yi musu zalunci, ma'ana kada a daidaita su da sauran mutane. Shi yasa ashir ce ya mir mai anta ta'khuzahum bil adl wa ta'malu fihim bil haqq wa tansifu al wadi'a min ash-sharif falaysa lish-sharifi. Da dai sauran maganganu masu yawa sosai masu faɗi dangane da wannan matsala mai yawa wacce take da faɗi. Saboda Imam Ali ya fifita su, yana cewa dukkan mutane 'ya'ya ne, dukkaninsu madaidaita ne, ba bambanci a wajensa tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba, tana fifita balarabe akan wanda ba balarabe ba, ba zai fifita ba ƙureshi akan wanda ba ƙureshi ba, ba zai fifita ba Hashimi akan wanda ba Hashimi ba. Ya dawo da albashin kowa ɗaya, ya fifita, bai fifita wani akan wani ba, bai yadda ba. Wannan ne sirrin dalilin da ya sama ga wanda ba larabawa ba sun zama na gaba-gaba wajen taimakon dole Imam Ali, saboda adalcin da suka gani. Larabawa ma wanda suke raunana sun goya masa baya saboda adalcin da suke gani. Bai samu matsala ba sai da masu faɗa a wanda suke da girma, wanda suke da manya-manyan gonaki da benaye da fulotai a kowace jiha, da bayi bila adadin, da raƙuma da shanu da tumaki da kasunan bila adadin, da dawakai. Da wayannan ya samu matsala saboda ya fifita su, saboda ya ki fifita su akan sauran al'umma, ya tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi. Saboda haka sai wannan ya jawo aka yi mishi tawaye. Insha Allah haka nan manzon Allah da Ahlul Bait suka dage akan sai dai su adalci a tattalin arziki a hakkin mutane. Sun gwammace su mutu, amma ba za su taɓa zaluntar wani ba akan haƙƙinsa na tattalin arziki. Da wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.